Barka da warhaka. Yanzu kuma za mu koya muku yadda ake yanka wando, wandon maza wato na ƙananan yara. Abin da ya sa ba za mu yi na manya ba saboda kamar yadda kuke gani girman nan iyakacin inda sandanmu za ta iya ba da bidiyon shi kenan. Shi ya sa muka matsa sai mun samo wannan sandan sannan za mu ci gaba da asalin aiki saboda muna buƙatar sanda mai tsawo kuma wanda za mu saita shi kowane angle muke so. So shi ya sa yanzu kawai za mu yi yadda ake yanka na ƙananan yara. Duk da dama yawanci iyaye mata ne suke so su san yadda za su ɗinka ma yaransu. So za mu yi amfani da measurement ɗin wannan. Wannan kayan ma wata customer ne wanda member ce daga cikin group ɗinmu, kuma wannan group ɗin shine ya haɗa mu da ita. Na bi ta har gida na amsa kayanta. So wannan shine kayan yaronta. Na riga na yanka rigan, na so in yi bidiyo, na yanka na ba da aiki. So amma yanzu zan yi yadda ake yanka wandon, nan gaba za mu zo mu yi a kan wasu kayan. So tsawon wandon yaronta 22 ne kawai. So yaro ne ƙarami. Farko abin da za mu yi shine za ku yi amfani da rula ku ja straight line haka. So tunda yaro ne ƙarami, nan faɗin nan ɗin wandon ba ma son ma wandon ya faɗi sosai. Zan gwada 7.5 haka. Sai nan gurin zan gwada inci 9, 9 inches. Duk da kalmasan da zan yi a sama zan gwada 9 inches. Sai in yi haka. So sai nan gurin hantsan kenan. Hantsan shi yaro ne, zan sa mai, bari in sa mai 9. Zan sa mai 9 haka. Sai kawai sai in ba da shape ɗin nan. Ƙafan gaba kenan wannan muke yankawa. To sai tsawon wandon daga nan za mu gwada 22 ne tsawon. So nan 22. Sai kalmasan da zai fita a sama. Kalmasan zan yi kalmasan wurin inci 1.5. So zan sa shi a nan. Sai kalmasan ƙasa shi ma ba zai wuce zan yi inci 1.5 ba. Amma zan sa 2, zan yi kalmasan nan gurin ya zama 2. So in na sa duka na ƙara kalmasan sama da zai fita da kalmasan ƙasa, yanzu zan yanka. So sai faɗin wandon. Nan zan sa mai inci, bari in sa mai inci 5.5. Sai kawai sai in ja in ba da shape ɗin wandon kamar haka. So bayan na yi haka, kawai sai in yi amfani da scissors in yanka. Shikenan, yanzu mun gama cire ƙafan gaba, ƙafan gaba. To idan za ku yi mai aljihun wando, idan za a yi ma yaron aljihun wando, so nan gurin sai ku gwada haka inci 3, daga nan zuwa inci 3. Sai faɗin gurin zura hannun nashi ƙaramin yaro sai mu sa mai inci 5. Haka kenan. Nan shine wurin yin aljihu. To yanzu za mu yanka ƙafan baya. To gurin yanka ƙafan baya kawai za ka janyo sauran yadin ne kamar yadda na shimfiɗa shi, kun gani shadda ne. Sai kawai mutum ya juya haka, ya juya shi. Juya shi kamar haka.
Ku bi shape ɗin wannan ku yanka, ku bi shape ɗin shi ku yanka haka. So ƙafan baya yana fin na gaba faɗi. So tun wannan nashi zan ƙara mai inci 1 kawai, inda yaro ne, inci 1 haka, inci 1, inci 1. Sai in janyo wannan ya zama daidai nan ɗin haka, sai in yanka. So shi kenan, wannan shine yadda ake yanka wando, wando na ƙananan yara. Gashi nan yanzu kawai in kun kalla yadda muka bidiyon yadda muka yi na ɗinka wando, za ku gane yanka aljihu, wanda aljihun wannan faɗin aljihun shi za ku iya sa mai 5 inches kenan a ninke guda biyu. In an buɗe zai zama 10 kenan. Zurfin shi kuma, zurfin shi za ku iya sa mai shi ma 10, 10. Wurin yanka aljihun za a bar half inches. Kamar nan shine farkon aljihun, sai a yanka nan, a yanka nan. Shi kenan.